Barkamu da saduwa a wannan yammaci mai albarka, 20 ga watan Ramadana, shekara ta 1447, wanda ya daidai da nawa ga watan Bature? Na'am?
9.
9 ga watan March kenan ko watan uku, shekara ta 2026 miladiya ko? Za mu tashi kan faɗin Allah maɗaukakin sarki da radiyallahu anil mu'minin. Tafaddal ya Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Ubangiji subhanahu wata'ala ce laqad haqiqa radiyallahu, Allah ya yadda, anil mu'minina da mu'minai, iz a halin da yayin da yubayi'unaka suke maka mubaya'a, tahta shajarati a ƙarƙashin bishiyar magarya, fa alima ma fi qulubihim, Ubangiji ya san abin da ke cikin kirazansu, ya san abin da ke cikin zukatansu, fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar da natsuwa a kansu, wa athabahum, kuma ya ba su ladan fathan qariba, lada da ainihin buɗi a makusanci, wa maghanima kathiratan ya'khudunaha, da ganima kathira mai yawa, ya'khudunaha, wacce za su karɓe ta a nan gaba. Wa kana Allahu azizan hakima, kuma Allah ya kasance mabuwayi ne mai hikima. A nan gurin Ubangiji subhanahu wataala yana ba da labari game da yadda da yawa muminai waɗanda suka yi manzon Allah bai'a a ƙarƙashin bishiyar magarya a lokacin Hudaybiya, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir ya hakaito hadisi daga Imam Al-Bukhari, yace qala al-Bukhari haddathana Mahmud qala haddathana Ubaydullah an Isra'il. Wa Ubaydullah shine Ubaydullah bin Musa Tabuzakhi a zatuna, an Isra'il shine Isra'il ibn Abi Ishaq as-Sabi'i fi ma yabdu, an Tariq bin Abdurrahman qala, yace in talaqtu hajjan, yace na tafi hajji, famarartu bi qaumin, sai na gifta ta wajen wasu mutane, yusalluna, suna sallah. Fa qultu ma hadha al-masjid, sai suka ce da ni wannan wani masallaci ne? Qalu, sai suka ce hadhihi shajara, wannan masallacin da ka gani bishiyar da sahabbai suka yi manzon Allah mubaya a ƙarƙashin ta ne, haythu baya'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko haythu baya'a, an gane ko, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai'atar Ridwan, an gane ko, a lokacin da aka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma baya'a Rasulullahi, sai zama manzon Allah ya yi mubaya'a, sanda manzon Allah ya yi mubaya'a, mubaya'ar yadda wacce da ita ne Allah ya yarda da mu'minai, sai aka kira ta da suna bai'atul Ridwan. Yace fa ataitu, ma'ana ita wannan bishiya an maida wajen ya koma masallaci. Yace fa ataitu Sa'id bin al-Musayyib, sai na zo wajen Sa'id bin al-Musayyib, fa akhbartuhu, sai na bashi labarin na je wajen wannan magariya na ga an maida gun masallaci ana ibada. Fa qala Sa'id, sai Sa'id yace, ma'ana Ibn al-Musayyib yace, haddathani abi, babana Musayyib yace, annahu kana fi man baya'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana cikin wanda suka yi manzon Allah mubaya'a tahta shajara, a ƙasan wannan magariya. Qala, yace falamma kharajna min al-'am al-muqbil, yace a matsayin su na sahabbai, inji mahaifina Musayyab, da ni aka yi mubaya'a a wajen, amma da shekara ta gewayo muka zo wucewa ta gurin nan sina mun manta ta, mun manta ta. Saboda me suka manta? Saboda ba su ɗauki mashahid, gurare a matsayin guraren da za su zama zikira wanda za a riƙa mai da su wani guri na tarihi ba. Yace mun manta ma wajen mu kan musahabbai, falam naqdir alaiha, ba mu iya gano wacce ce magaryar ba, amma ku kun gane. Fa qala Sa'id, sai Sa'id yace to inna ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, gashi dai kun ji daga bakin mahaifina yana cikin sabon manzon Allah, cewa sabon manzon Allah lam ya'lamuha, ba su san, ba su gano magaryar ba, bayan shekara ɗaya ta bace musu. Wa alimtumuha, sai gashi ku kuma kun gano ta kuna ibada a gun. Antum fa antum alam, da kun fi su sani kenan. A taƙaice yana zargin su ne ba yana yaban su bane da cewa sun yi su abin da ya ɗara na sahabbai. Shi yasa yanzu abin da ake a yanzu na mai da wasu gurare da manzon Allah ya ibada a Saudiya duk ya koma masallaci. Misali inda manzon Allah ya zauna ya huta a wata bishiya, sai a mai da bishiyar wajen ibada, wani guri da ya da zango Yi sallah raka'a biyu, sai a mai da wajen masallaci, da gurin da wasu sahabbai suka shahada sai a kewaye gurin a mai da shi wajen tarihi. Ba shakka kiyaye abubuwa na tarihi ba laifi ba ne, amma magabatanmu suna kyamatar haka, yin guluwi a cikin haka, saboda zai kai ga wasaniya, bautar gurare. Kun san daga cikin babi na shirka, bayan bautar gumaka wacce ta samo asali daga bautar wani wali ko wani annabi, ta yadda za a yi gunkinsa ko a yi hotonsa, to akwai wasaniya, gurin da aka binne wannan annabi a mai da shi mai masallaci. Wannan shine dalilin da yasa aka tsinewa Yahudawa, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun mai da kaburburan annabawansu masallatai. To daga san gurin da wani salihin bawa yake ya taɓa rayuwa a gurin suka faɗa wannan ramin. Sai zamana tunda har an tsinewa Yahudawa saboda suna mai da kaburburan annabawa masallatai, to kenan duk wani guri da wani annabi ya taɓa zama ko wani guri da yake da tarihi, kawwame gurin a riƙa ibada a gurin zai iya bayuwa ga mutane su riƙa zaton ibada a gurin wani abu ne na musamman, sai su faɗa wani hurumi wanda Allah baya so. Shi yasa magabata suke kyamatar wannan ma'afir ɗin da yawa, suna suka, wasu suna ganin ba laifi dan a kiyaye tarihi. An fahimta? Yanzu fitinar da ake ciki yanzu, musamman a nan ƙasar, sai wani malami a gidan Ƙadiriya ya ɗauko gashi ya ce gashin manzon Allah ne, ko ba haka ba ne ba? Ya ɗauko sanda ya ce sandan Annabi Hudu ne, ko ba haka yake faɗi ba? To irin waɗannan abubuwan ba su da tabbas, galibi abubuwa ne da ba su da asali. Shi tsakaninsa da Allah, ko da suna cewa yana yin kasuwanci a matsayinsa na jagoran Ƙadiriya, mu muna kyautata masa zato ba ya ɗauki hakan da sunan kasuwanci ba ne. Shi tsakaninsa da Allah yana ne da son manzon Allah. Shi a iyayen da ya ɗauka gashin annabin ne, saboda yana daga cikin abin da musulmi yake girmamawa hurumin manzon Allah. Musulmi in aka jingina annabi ko ƙarya ake, sai ya ji yana girmama abin ko ya ake, ko da ya gano daga baya ƙarya ne, sai dai ya ji girman abin a ransa saboda tsananin son soyayyar manzon Allah. Da haka ina kyautata shi wannan karibu na gidan ma Nasiru Kabara ba neman kuɗi ba ne, ko da suna karɓar kuɗin mabiya, dama can su suna da wannan tsarin a ɗariƙa. Idan suka so su karɓi kuɗin mabiya, ba sa buƙatar sai sun nuna wani abu, za su iya cewa a tara, za su kuma mabiyansu suna tara musu. Da haka ni abin da na fahimta, tsantsan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake sawa yake wannan abu. To amma shi san annabi yana da iyaka. Iyakarsa shine ka kiyaye abin da shari'a ta kiyaye. Ba shakka inda za a samu gashin manzon Allah na gaskiya, wallahi mu ma da mu za a yi kokowa wajen karɓa. In ta kama mai doke-doke da 'yan gidan Kadiriya, tsakanin sunna da Kadiriya, za mu dan mu ƙwace shi daga hannunsu. In ma sacewa ne, wallahi za mu sace inda gashin annabi ne na gaske. Ko an ce da alhakin sata, mun ji a rubuta alhakin sata, Allah ya fi mana, mu da mun samu gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma inda matsalar take, galibi na cuwa-cuwa ne. Sai a ce an je an karɓo a ko wajen wani sarki ko wani abu, duk cuwa-cuwa ce galibi. Su kuma ba san cuwa-cuwa aka yi musu ba, su san annabi ne yasa suke yi, a bisa zato da muke kyautata musu, saboda shi mumini zuciyarsa ɗauke take da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kullum abin da muke ga masoya manzon Allah, mu daina bari muna fifita soyayyar akan biyayya. Ita soyayyar da muke wa annabi abu ne mai kyau, kuma a wannan lokacin da in iska suka sako musulunci a gaba, ba abin suka ba ne kaga musulmi yana son annabi, yana abin da ko da zakewa ne a haƙƙin manzon Allah. Misali, kaga musulmi ya dage yana maulidi, ba abin suka ba ne ka soke shi akan wannan. Abin da ya kamata ka yi ƙoƙari, bannar da yake a maulidin na cakuɗa maza da mata, ka nuna masa ba kyau. Sai kuma ka dawo wani fagen, me ma asalin wannan abin addini, ka fara nuna mai annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Kar ka sake fusata ka. Farkon abin da za ka kai fusata ka, ka sa a ranka mafi yawan waɗanda suke su suna ji san annabi ne. Da za su gamsu ba san annabi ba ne, da yawa za su daina. Amma akwai waɗanda kuma ta more cakuɗa maza da matan nan da ake yana ɗiba su, wasu bayan abinci ne, kamar da Imam al-Barbahari ya faɗa ko shahawatu badanin ikhtar ahl akalun, jaraba san cin abinci ne bayan abinci suka kirkiro. To sai ka fahimtar da mai maulidi wannan abin Annabi Muhammadu bai yi ba, da za ka bari da shi yafi, amma kai din masoyin manzon Allah ne, kuma wannan soyayyar da kake wa annabi ta sa kake maulidi, Allah zai baka lada akan ita wannan soyayyar. An fahimta ko? Allah zai bashi lada akan son annabin, amma ba akan bid'ar da ya kirkiro ta dalilin soyayyar ba.
Duk wanda yake maulidi yana da ladan son annabi, in dai son annabi ne yasa yake. Amma shi kuma maulidin wa ya sa shi ba shi da ladan wannan, amma ita soyayya tana da lada. Da haka kakka sake kai faɗa da mutumin da ka fahimci son manzon Allah yake. Wanda yake son Annabi Muhammad, ka fahimci cewa son annabi ya zuga shi yana abin da ba daidai ba, kar ya zama abokin faɗan ka, ya zama masoyinka na jini. Ka ja shi a jika, ka girmama soyayyar da yake wa annabi. Inda dama ka masa kyauta akan wannan soyayyar, sai dai ka ce mai a matsayinka na masoyi kamata ya kai koyi da manyan masoyan annabi, domin duk inda ka da son annabi, ka sa akwai wanda sun fi ka san shi. Ai ba kai da na faɗi ma san manzon Allah, domin ita yarsa ce kuma mumina ce, sahabiya ce. Ba kai na Aisha san annabi, ita matarsa ce, sahabiya ce. Ba kai manyan abokansa Abubakar da Umar da Usmanu da Ali san annabi ba, masoyansa ne, sahabbansa ne, kuma danginsa ne, waziransa ne. To ya kamata ka gudanar da soyayyar annabi? Ka koma ka duba yadda suka so annabi, kai koyi da su. Duk abin da ba su yi da sunan san annabi ba, kai ma iya haƙuri ka bari, ko da yana burge ka. To ta wannan hanya za mu fahimtar da su. Da haka su waɗannan mutane girmama annabi ne yasa suka mai da gurin, har aka gina gurin, aka mai da shi wajen ibada. Amma mun ji Sa'id bin Musayyab ya yi musu inkari, ya musu inkari. Da haka ko yanzu da zaka tafi hajji ko ka je umra, yanzu ka samu hujja. Wasu gurare da ake mai da wajen sallah, a ce annabi ya taɓa bacci a wajen, ko wani bishiyar da annabi ya taɓa kishin gidawa ce, yanzu gurin ya zama ana nafila a wajen, ba sunna ba ne wannan abin. Me hujjar ka? Sai ka kawo wannan kissar ta ashabu shajara. Abdullahi dan Sa'id ibn al-Musayyab ya yi musu, ya yi suka, ya ce mahaifinsa ya gaya masa shi sahabi ne, da shi aka yi mubaya'an nan a wannan shekara, amma kafin baɗi sun manta gurin, saboda annabi bai koya musu su riƙa mai da guraren tarihi a matsayin gurare masu muhimmanci da za a riƙa ibada ba. Wannan hujja ce. Kana iya kawo mai hadisan da annabi ya tsira waɗanda suka mai da kaburburan annaba masallatai. Suka ce to girmama guraren tarihi da yawa wanda annaba suka zauna yana iya bayuwa ga mutane su ɗauki gurin da kima, saboda ka'ida har su riƙa yin abin da ba shi kenan ba. An fahimta? Da haka ita wannan bishiya mai sauƙi da wasu zo suna bauta mata, suke neman albarka da ita. Da haka sai a kula da wannan. An fahimta ko? Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah ya yadda da mu'minai, idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, yayin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya. Wace irin bishiya ce wannan? Ita ce bishiyar magariya. Nawa ne adadin sahabban da suka yi mubaya a lokacin? Mutum 1400. Barakallahu fikum. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin kirazan zukatansu. Me abin da ke cikin zukatan nasu? Shine tsantsar san Allah da manzon Allah, da tsantsar biyayya ga Allah da Annabi, da imani da Allah da ranar lahira. Allah ya san kyawun niyyarsu da ikhlasin su, za su je su yaƙi domin karɓo jinin Sayyidina Uthman kamar da Annabi ya nema. Allah ya san da wannan. Fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar da natsuwa a kansu duk da irin fargaba da za su fuskanta in sun shiga Makka. Wa asabahum fathan qariba, kuma Ubangiji ya ba su ladan buɗe a makusanci. Nan asabahum din min al-ithaba, al-ithaba ma'khudh min as-sawab, fi'li ne muta'addi daga me? As-sawab. Da ake nufi da as-sawab a larabci? Lada. Muna da as-sawab mai sadun, yana nufin daidai. Sawab, sawab mai sadun yana nufin me? Daidai. Haza laysa bi sawab, wannan ba daidai ba ne. Ra'ayuka sa'ib, ra'ayinka daidai ne misali. Muna ganewa? Amma sawabun mai sa'un, wacce take kama da ta'un amma ɗigo uku ko sa sa sa, wacce suke ce mata masallasa, kamar da aka kaga mata sunan sawab, wannan yana nufin me? Lada. To in ka ce asabahu, kana nufin ya bashi lada. Nan da ya ce wa asabahum, Allah ya ba su lada. Wanda lada ya ba su? Ladan fatahan qariban, buɗe makusanci. Wanne ne buɗe makusanci wanda Allah ya ba su? Magana biyu ce malamai suka yi. Wasu suka ce fatahan qariban shine sulhu Hudaybiya. Allah ya ba su buɗe makusanci shine albarkacin wannan bai'a da suka yi, suka yi manzon Allah biyayya. Maimakon a yaƙin, ba a yaƙin ba, Allah kuma ya sa musu dakewar zuciya. Ƙarshe kuma aka zo ma aka yi sulhu, suka koma ba tare da an yaƙin ba. Shine asaban fatahan qariba din. Yayin da wasu suka ce fatahan qariba din ba ana nufin sulhu Hudaybiya ba, ana nufin wato Khaibar.
Ana nufin me? Yaƙin Khaibar, wanda bayan an yi sulhu Hudaybiya da ɗan kaɗan aka zo aka yaƙin Khaibar, aka kuma ba wa musulmai nasara. An gane wannan ko? Wa sabahum fatahan qariba, Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin ba su lada wanda yake makusanci. Allah ce wa maganima kasiratin ya'khudunaha, da ganima mai yawa da za su karɓo ta. Wa maganima kasira, da maganima mai yawa, ya'khudunaha, wacce za su karɓo ta. To nan ma malamai sai suka yi saɓani, wace ganima ce mai yawa za su karɓo? Wasu malaman suka ce wannan ganima da za su karɓo Khaibar, yaƙin Khaibar, kasancewar Yahudawa garinsu yana da yawan dabino, suna da noman alkama da yawan ayyukan abin nan amfanin gona, suna da kayayyakin amfanin gona da yawa, sun tara dukiya. To Allah sai ya ba su buɗi makusanci da shine sulhu Hudaybiya, wa maganima kasirata ya'khudunaha, da ganima mai yawa da za su karɓo, shine dukiyar Yahudawa da za a je a yaƙi da su, a buɗe Khaibar a karɓo ta. An fahimta? To za mu fassara maganima kasirata ya'khudunaha da cewa ana nufin Khaibar ne idan me a sabon fatan qariban da ya wuce ba ana nufin Khaibar ba. Dan aka ce Khaibar in ba ana nufin, idan ana nufin wancan sulhu Hudaybiya kenan. Amma idan mun ɗauka cewa fatahan qariba yana nufin Khaibar, to maganima kasirata ya'khuduna ba zai zama Khaibar ba, sai zama an yi maimai ba tare da fa'ida ba. Da haka nan in mun ɗauka fatahan qariban ana nufin wannan yaƙin Khaibar din, shi da Allah ya musu tagoma shi da shi dalilin bai'a da suka yi, Allah zai ba su dama a je Khaibar a yi nasara kan Yahuda a kwaso ganima. To sai zama ganima kasirata ya'khuduna tana koma ne ga wasu yaƙuƙuwan da za su yi da yawa, kuma Allah zai ba su ganimomi da yawa. Idan kuma fatahan qariban ana nufin Hudaybiya, sulhu Hudaybiya shine fatahan qariba din, to maganima kasiratu ya'khudunaha yana komawa ga me? Ganima da za a samu a Khaibar. Allah ya ce wa kana Allahu azizan hakima, kuma Allah ya kasance mabuwayi mai hikima. Mai Allah ya ce gaba?
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه.
Ubangiji ya ce wa'adakum Allahu maganima kasiratan ya'khudunaha, Allah ya muku alƙawarin maganima kasiratan ta'khudunaha, ganimu masu yawa da za ku karɓo. Waɗannan ganimomin ba ganimar da za a karɓa a Khaibara bace, tana komawa zuwa ga me? Ganimomi masu yawa waɗanda Allah zai yi futuhat, wanda sun hada da fatuhu Faris da Rome da fatuhu Constantiniya da nasarar da musulmi za su yi har a Afirka, addini ya faɗaɗa a duniya, shine maganima kasiratan ta'khuduna hadin. Fa ajjala lakum hadhihi, sai Allah ya gaggauto muku da wannan, ma'ana fatuhu Khaybara. Daga cikin waɗannan ganimun wanda Allah ya muku alƙawari masu yawa karɓo, fa ajjala lakum hadhihi, Allah ya gaggauto muku da wannan. Wacce ce wannan din? Fatuhu Khaybara kenan. Me ce gaba?
وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Ubangiji ya ce wa kaffa aidiyan nasi ankum, kuma Allah ya kame hannayen mutane daga kanku. Su waye? Mutane biyu ne, tawaga biyu ce ta mutane. Na farko mushrikan Makka, tawaga ta biyu su waye? Su ne Qurayshawa, munafikai. Manzon Allah ya fito daga Madina sanda ya taho Makka zai wannan umra wacce suka na wacce aka umartul qaza ko bayan nan da ya taho ya zo, ai munafikai suna can sun ƙi bin manzon Allah. Daga cikin sharrin su sun ƙi bin annabi, su cutar da manzon Allah cikin al'ummar da suke a can masarauni. Sai Allah ya kame hannayen munafikai, ba su ci nasarar cutar da su ba a can. Kuna ganewa ko? Sannan sai mushrikan Makka su kuma za su cutar da annabi da sahabbai da suka zo shiga Makka, da Allah ya kame hannayen su ba su cutar da su ba. Kaga ko kaffa aidiyan nasi ankum, Allah ya kame hannayen mutane da kanku. Waɗanda kuka bari a gida daga munafikai, Allah ya hana su cutar da iyalinku, ba za ku dakutar da banna ba. Sannan ku ɗin nan waɗanda suka taho da nufin, waɗanda suke da nufin su yaƙe ku da kansu, Allah ya sa suka nemi sulhu. Shine ma'anar wa kaffa aydiyan nasi ankum wa litakuna ayatan lil mu'minin, kuma domin aya ta kasance ga mu'minai. Wa litakuna ayatan lil mu'minin, kuma domin aya ta kasance ga me? Ga mu'minai. Wace irin aya ce za ta kasance ga mu'minai? Cewa Ubangiji yana tare da su, yana taimakon su, ba ƙarfin su yake ba su nasara ba, Allah ne yake taimakon su. Da Ubangiji ya so da sai ya sallada mabiya a kansu, amma Allah ya ba su kariya. Da haka sai su dogara da Allah, su ƙara kyawun tawakkali. Wa yahdiyakum siratan mustaqima, kuma ya shirye da ku zuwa ga hanya madaidaiciya. Na'am.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Ubangiji subhanahu wataala ce wa ukhra lam taqdiru alaiha, da wata ganimar wacce ba ku da iko akanta. An gane ko? Wa ukhra lam taqdiru alaiha, da wata ganimar wacce ba ku da iko akanta, wa qad ahata Allahu biha, Ubangiji ne yake kewaye da ita. Ubangiji shi yake kewaye da ita, ma'ana wata ganima ce wacce Allah subhanahu wataala zai buɗa wa sahabbai, amma kuma su sahabban ba su da iko akai, ma'ana ba bayan su ba ne ya ba su, Ubangiji ne zai ba su nasara. Bar mu ga suwa ake nufi. So wato bari mu gani. Ina so in haska mana, ina kokonto ya kamata mu fahimci wannan. Huwa allazi kafa aydiyan nasi ankum, wannan wata kissa ce. Fa ajalakum hadhi sunnatullahi, wannan ba shi ba ne ba. Wa qawwa allazi kafa aydiyan nasi ankum aydiyan bi Makka min qabli an azbarakum alai, wannan ba mu zo kanta ba ko? Ba mu zo kanta ba. Ina son wa ukhra lam taqdiru alaiha ɗin nan muga wacce ce. Wa maghanima kathiratu ya'khuduna qala Allahu azizan hakima. A bayan wannan sai Allah ya ce wa adakum Allahu maghanima kathiratan ta'khuduna fa ajalakum hadhi, ya ce wa wali takuna ayatan lil mu'minin ay ya'tabiruna bi dhalik fa inna Allah hafazahum wa nasarahum ala sayr al-a'da ma qillati adlihim wa ya'lamu bi sani'i Allah hadha bihim annahu al-alimu bi awaqib al-umur. Yace wa anna al-khayra fima yakhtaruhu li ibadihi al-mu'minina in karihuhu wa in karihuhu fi adh-dhahir. Wa ukhra lam taqdiru alaiha, ga wajen nan. Wa ukhra lam taqdiru alaiha qad ahata Allah biha wa kana Allah ala kulli shay'in qadir. Ay wa ghanimatun ukhra, ai akwai wata ganimar ta daban, wa fatahan akhar, da wani budin na daban, muayyanan lam yakunu takunu taqdiruna alaiha, wanda ba ku da iko akai. Qad yassaraha Allahu alaikum, Allah ya sauƙaƙe muku shi, wa ahadaha biha lakum, ya kewaye muku shi, ku ɗauka kawai. Wa innahu ta'ala yarzuqu ibadahu almuttaqina lahu min haythu la yahtasibun, saboda Allah na azurta bayansa ta inda ba sa zato. Allah hafi ya ce wa qad ikhtalafa al-mufassiruna fi hadhihi al-ghanima wal murad biha, malaman tafsiri sun yi saɓani wace ganima ce a nan wa ukhra lam taqdiru alaiha. Fa qala al-Awfi an Ibn Abbas hiya Khaybar, ya ce Khaybar ce, to amma an bashi Khaybar a baya. Wa hadha ala qawlihi fi qawlihi ta'ala fa ajalakum hadhihi innaha sulh Hudaybiyah, ma'ana mun ɗauka fa ajalakum hadhihi ana nufin sulh Hudaybiyah, sai zama magariba kasirata ya akhuzunaha ta koma zuwa ga Khaybar din. Idan ba haka ba to fasara ba za ta yi ba, an gane ko? Yace wa qala hu Dhahab wa ibn Ishaq wa Abdurrahman ibn Zaid bin Aslam wa qala Qatada hiya Makka. Yawa, wannan shine yafi ƙarfi, shine abin da na manta. Yawa, an gane. Wa ukhra lam taqdiru alaiha, wannan ita ce magana rajiha, Fatuhu Makka ake nufi. Wa qul ukhra lam taqdiru alaiha, da wata ganimar da ba ku da iko akan ta, kai ahad Allahu biha, Allah ne kewaye iko da ita, ya ba ku nasara. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Wannan ganima ita ce ganimar fatuhu Makka. Ba ƙarfin musulmai ba ne ba, kawai nasara ce daga Allah. Allah ne da kansa ya musu yaƙin, ya shigo cike taimake su. Da haka wa ukhra lam taqdiru alaiha, me za mu fassara ta da shi? Fatuhu Makka. Bari mu koma baya dan a fahimta cewarsa a wa asabahum fatahan qariba laqad radiyallahu anil mu'minin, inda yake cewa asabahum fatahan qariba, magana biyu ce akai. Wasu suka ce asabahum fatahan qariba ana nufin sulhu Hudaybiya, Allah ba saka musu da buɗi, ya ba su lada, ma'ana ya saka musu, asabahum ai ya saka musu da lada na buɗi makusanci. Wasu suka ce sulhu Hudaybiya ake nufi, bayan an yi bai'a Allah ya ba su sulhu Hudaybiya. Wasu suka ce a fatahan qariba fatuhu Khaybar ake nufi. Magana biyu kenan akai. Wane ne fi ƙarfi anan? Ya fi kusa da sulhu Hudaybiya. Wa maghanima kathiratan ya'khudunaha yana koma zuwa ga me? Fatuhu Khaybar. An gane ko? Fa ajjala lakum hadhihi yana koma zuwa ga ita Khaybar din kuma ma dai. An gane ai. Yana koma zuwa ga me? Khaybar. Wa maghanima kathiratan ya'khudunaha yana koma zuwa ga me? Lam taqdiru alaiha yana koma zuwa ga me? Fatuhu Makka. Allah an gane? In ba gane ba za mu wuce ba. Magana rajiha, wa asabahum fatahan qariba, fatahun qarib a nan ana nufin me? Sulhu Hudaybiya shine budin. Magani makasirata ya akhudunaha, ganima mai yawa da za su karbo, ana nufin me? Fatuhu Khaybar. Mumtaz.
Fa'ajjala lakum hadhihi yana kuma zuwa ga fathu me Khaybar din kuma ma ne. Shi yasa ya ce wannan ya gaggauto muku da wannan. Wa ukhra lam taqdiru alaiha yana kuma zuwa ga me? Fathu Makka. Wannan ku riƙe, kaida ce muhimmiya wajen fahimtar wannan ayar, shi yasa da maimaita. An gane ko? Wa kana Allahu azizan hakiman, Allah ya kasance mabuwayi mai hikima. Mai Allah ce gaba?
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Walau qatalakum alladhina kafaru, da waɗanda suka kafarta sun yaƙe ku, lawallawul adbara, ma'ana a lokacin sulhu Hudaybiya, yanda kuka zo za ku shiga suka tare ku, suka ce ba za ku shiga ba, akan sulhu. To da ma ya ɗatta ku suka yi, lawallawul adbara, da sun juya, wallahi da sun juya baya. Thumma la yajiduna waliyan, kuma sannan ba za su samu wani mataimaki ba, wani waliyi, wani majibancin lamari ba, wala nasiran, ba su samu wani mataimaki ba. Na'am.
سنة الله التي قد خلت من قبل.
Sunnatullahi allati qad khalat min qabl, hanyar Allah ce ta taimakon muminai da karya lagon kafirai, allati khalat min qabl, wacce ta gushe ta wuce tun a baya. Allah yana taimakon musulmai, yana karya lagon kafirai. Ko da a zahiri kaga sun yi nasara, to faɗuwa ce. Me ce gaba?
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Kuma ba za ka taɓa samun sauyi daga hanyar Allah ba har abadan abada. To da wannan zamu ce duk wannan kashe-kashen da ake a Isra'ila da Amurka suke yi, wannan ba yana nufin sun yi nasara ba, domin aƙibar ita ce abar dubawa. Za su yi duk wannan kashe-kashen, shin wannan zai cika musu burinsu su ga bayan musulunci? Ba zai cika musu ba. Galibi ma kashe-kashen shi yake ja musulunci yake ɗaukaka, kuma waɗannan abin shine zai zama hujjar da nan gaba za a yaƙe su. Kaga ba nasara suka yi ba. Da haka Allah zai ta taimakon musulmai, ko da ta hanyar ya jarrabe su ne, kafirai su ta kashe su dan hujja ta hukan kafiran. Allah ya sanar da wasu akan kafiran, ko dai mu ne ko su su yi musu kisan kiyashi, kamar da muka Allah dora Hitler akan Yahudawa, aka kisan Holocaust, wanda yawa aka kashe Yahuda miliyoyi. Wannan ya samo asali daga zunubansu. Da haka duk wannan abin da suke hukunta su faɗuwa ce, taimako ne Allah yake muku, domin da haka ne za su rushe har abadan abada, addinin kuma ya tabbata a ban ƙasa. Na'am.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi kaffa aydihim ankum wa aydiyakum anhum. Ubangiji shine wanda ya kame hannayenku daga kansu, wa aydiyakum anhum, aw kaffa aydihim ankum, ya kame hannayensu daga kanku, wa aydiyakum anhum, da hannayenku su ku daga kansu. An gane? Bi batni Makka, a cikin Makka, lokacin da kuka yi fatih Makka, Allah ne kame hannayenku, ba ku fada musu ba, su ma ba su fada muku ba, suka ji tsoro kuka shigo. Min ba'di an azfarakum alaihim, bayan Allah ya ba ku nasara a kansu. Kun san me yasa ake kiran nasara da azzafar? Asali ku buɗe ku riƙe karatun nan. Azfara ma'khudun min az-zufur. Ya sunan farce da Larabci? Az-zufur. To in an ce azfara fulanu, asali duk abin da ya faɗi a ƙasa yake da wahalar samu, idan ka ga abin da kake ɗauko shi, misali zai idan wannan abin ya faɗi zan ɗauko shi da yatsa, zan ɗauko ko da farce? Da yatsa. Amma idan memory card ɗinka ya faɗi, da me za ka ɗauko shi? Da farcen ka. To allura fa? Ko da memory da yatsa ne, amma allura farce za ka ba. To duk wanda ya ɗau abin da a ɗabi'a in ya faɗi bai fa ɗauke shi da farce ba, ya faɗi a cikin ƙasa, duk da yawan rairayi ka iya ganin sa, wace irin sa'a ce wannan? Daga nan ne Laraba suke cewa zafartu bi kaza. An gane ko? Na ci nasarar samun kaza, saboda ai abu ne mai wahalar samu, abinda bai fa ɗauko shi da farce bai ɓata cikin yashi kuma ka iya ɗauko shi. Shi yasa duk sanda mutum ya samu wani abu mai wahalar samu, sai a ce zafar bihi. Shi yasa manzo Allah ce fa alayka bi za su dine taribat yadak. Wannan kuma wani babun ne daban. Azfara ana nufin yayi nasara. An gane ai. An azfarakum alaihim, Allah bayan Allah ya taimake ku akan su. Wa qala Allahu bima ta'maluna basira, kuma Allah ya kasance game da abin da kuke aikata mai gani ne. Nan ana magana fatahu Makka ne. Sannan manzon Allah ya shiga Makka, Allah ya hana sahabbai su yaƙe su, su ma ya hana kafirin su yaƙi musulmai. Mu je gaba.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تدعوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم، ليدخل الله في رحمته من يشاء، لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Ubangiji ya ce humul ladina kafaru, su ne waɗanda suka kafarta, su mutanen mushrikan Makka kenan. Wasaddukum anil masjidil haram, suka hana ku shiga ɗakin Allah a waccan shekarar lokacin Hudaybiya, suka ce sai dai ku koma. Wal hadiya ma'kufan, da hadaya rataye rataye ai muqallada, an yabluga mahilla, wacce suka hana ta, an gane ko, suka hana wannan hadaya ta isa zuwa ga mahillaha, wajen rataye ta. Suka hana kai hadaya wajen da ake rataye ta, ma'ana suka hana su isar da hadaya zuwa Makka. Suka hana. Raƙuma nawa ne? Raƙuma 70 ne, an gane ko? Raƙuma nawa? 70. Manzon Allah to da su, duk mutum 10 za a ba su raƙumi ɗaya su yanka su yi hadaya da shi. To sai su mushrikai suka ce sai dai a koma, sai bari a dawo. Sai abun annabi ya hadaya ya koma. Sai ya ce wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla. Allah ya ce walau la rijalun mu'minuna, an gane ko? Nan kun gane fasar wal hadiya ma'kufan? Yawwa, da hadaya ma'kufan an yabluga mahilla, wacce suka hana ta ta isa zuwa ga mahillahu, wajen sauke ta. Har yadda suka hana ta me a isar da ita zuwa ga me wajen sauke ta, shine gurin da ake yanka hadaya, shine cikin Makka. Suka hana a yi, an gane ko? So nan da ya ce ina wajen yake?
أن يبلغ محله.
Na'am.
أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون.
Walau la rijalun mu'minuna, ba dan wasu mutane daga cikin mazaje mu'minai ba, shine walau la rijalun mu'minun, ba dan wasu mazaje daga cikin mu'minai ba, wa nisa'un mu'minat, da wasu mata mu'minai, lam ta'lamuhum, waɗanda ba ku san su ba a cikin Makka lokacin da kuka shiga Fathu Makka, an taɗa uhum, kada ku je ku take su, shine an taɗa uhum, ku taka su, ku faɗa musu, ku yaƙe su, fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm, sai zunubi ya same ku game da su, shine ma'arratun din zunubi, bighairi ilmin, ba ta da sani ba. Me Allah yake nufi a nan? Lokacin da suka je Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ya shiga da ƙarfi, an gane ko? Amma Allah ya hana shi, ya ba shi izinin kada ya yaƙe su, ya ƙyale mushrikai, kada ya afka musu, sai in su suka zo, duk wanda ya zo ce zai yaƙe su sai a afka mai. Amma in dai wanda bai zo ya tara hanyar su ba ne, an gane, Annabi bai ce yaƙe su, ya bi su gidajen su ya yaƙe su ba, ya umarci da su saranda ne. To sai Allah ya ce ba dan wasu mutane ba, tunda har suka hana ku, sun yi laifin da suka cancanta a yaƙe su, suka hana ku shiga ɗakin Allah a wancan shekarar, su ne wanda suka kafirta, suka hana ku shiga ɗakin Allah, suka hana hadaya isa mahallinta. To Allah ya ce fa wannan laifin da suka yi, walau la rijalun mu'minun, ba dan wasu mazaje cikin mu'minai ba, ma'ana mu'minai ne sun musulunta, rauni ya hana ba su hijira ba, wa nisa'un mu'minat, da wasu mata mu'minai wanda sun musulunta, rauni yasa ba su hijira ba, suna koye musuluncin su, lam ta'lamu, ba ku san su ba, kun ga cika kafirai ne, amma musulmai ne sun musulunta suna koye musuluncin, ba dan su ba da an ba ku dama kun yaƙe su. Kada ku je kuma an taɗa uhum, ku je ku faɗa kan waɗannan, ku je ku take su, ma'ana ku afka waɗannan musulman koyayyu, wa tusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm, sai zunubi ya same ku game da su ba tare da kun sani ba. Ba dan wannan ba da an ce ku yaƙi, amma saboda waɗannan da ba a so ku taɓa sun musulunta ɓoye, shi yasa aka ce ku ce su saranda, ba a ce su faɗa musu ba, sai dai wanda ya zo da ƙarfi ce zai sha gaban su sai a yaƙar. Allah ya ce me? Yudkhilallahu fi rahmatihi man yasha, kuma domin Allah ya shigar da wanda ya so cikin rahmarsa. Fasarar da malamai suka yi da game da yudkhilallahu fi rahmatihi man yasha, kuma Allah dan ya shigar da wanda ya so cikin rahmarsa, ana nufin Allah bai ce ku yaƙe su ba a fatahu Makka, bai ce ku bi su ku kakkashe su a gidajensu ba, Bayan wancan dalilin na gudun kar ku faɗa wa musulmai ɓoyayyu, to akwai wani dalilin, shine dan Allah ya shigar da wanda ya so cikin rahamarsa. Su waye? Su ne kafiran da ba su musulunta ba, mushrikan Makka wanda ba su musulunta ba a lokacin, amma Allah ya jinkirta musu za su musulunta. Da an yaƙe su da an kashe su. To rahamar Allah da su ne yasa Allah bai ce ku yaƙe su ba, dan Allah ya shigar da wanda ya so a cikin rahamarsa, ma'ana ya azurta wanda ya so ya tuba daga cikin su, su zo su tuba su shigo musulunci. Kuma haka ce ta faru, suka zo suka yi ta musulunta, suka shigo musulunci. Sai lokacin da manzon Allah ya je ina ne? Da'if. Mutanen Da'if suka jefi manzon Allah, suka mai jina jina. Da Jibril ya zo ya nemi a musu ruwan duwatsu, ya ce mala'ikan duwatsu ya zo tare da ni, a kifar da su a musu ruwan duwatsu. Manzon Allah ya ce so yake Allah ya buɗe musu ƙofar rahama, su ta tuba, a samu masu da'awa a cikin su. Duka Da'if nan cike take da malamai, duk albarkacin fatan da annabi ya musu. To a nan ma da Allah ya ce yudkhilallahu fi rahmatihi man yasha, ya hana ku yaƙe su ne dan ya shigar da wanda ya so cikin rahamarsa, ma'ana dan ya azurta su da tuba su shiga musulunci. Allah bai gaggauta musu ne ya sa ku halaka su ba. Mai Allah ya ce lau tazayyalu, da a ce sun bambanta, ma'ana da kafiran da musulman, ga musulmai ɓoyayyu a ciki suna ɓoye musuluncinsu a cikin Makka.
نعم.
Lau tazayyalu, da za su bambance kansu ku gane waɗannan musulmai ne, waɗannan kafirai ne. La'azzabna alladhina kafaru minhum, da mun azabtar da kafiran cikin su ta hanyar mai mu ce ku yaƙe su azaban alima, mai musu azaban mai raɗaɗi. Amma rahamar Allah ce ta sa muka ki bambance muku su, muka ce to a cikin su fa akwai wanda sun musulunta ɓoye muku suke, akwai waɗanda Allah yake fatan nan gaba za su tuba, sai Allah ya dakatar ba a yaƙe su ba. Lau tazayyalu, da sun bambance sun rabu gida biyu, dan da za ku gane waɗannan musulmai ne suka ɓoye musulunci, waɗannan zallan kafirai ne. Da an yi haka ta za a yi ku yaƙe su, kuma da Allah ya azabtar da su, amma Allah bai haka bisa rahamarsa. An gane ko? Bai Allah ya ci gaba.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Ubangiji ya ce iz ja'ala alladhina kafaru, yayin da waɗanda suka farta suka sanya, iz yayin da ja'ala alladhina kafaru, waɗanda suka farta suka sanya, fi qulubihim, a cikin zukatansu. Me suka sa a zukatansu? Alhamiyata, qabilanci, hamiyatal jahiliya, qabilanci irin na jahiliya. Shine lokacin da manzon Allah ya zo aka sulhu, aka gama rubutawa, sai aka rubuta hadha ma salaha alaihi Muhammadu rasulullah Quraish. Wannan shine abin da Muhammadu manzon Allah ya sulhu da shi da Qurayshawa. Sai suka ce da mun yadda kai manzon Allah ne, da mun saba maka ba, sai a sa Muhammadu bin Abdullah. Wannan hamiya ce, kishi ne na kabilanci. An gane ko? Suka ce sai dai a sa Muhammadu bin Abdullah. Manzon Allah ya ce sai na Ali ya goge, sai na Ali ya gogewa. Annabi sai ya karɓa ya goge da kansa. Yace sai na Ali ya ce ba zai iya goge sunan manzon Allah da hannunsa ba, ba zai iya goge sunan Muhammadu Rasulullah da hannunsa ba. Sai annabi ya goge da hannunsa, ya ce ku rubuta mai, ku rubuta min Muhammad bin Abdullah. To wannan abin da suka yi shine Allah yake ba mu labari, ya ce iz alal ladina kafaru fi qulubihim al-hamiyyah hamiyatul jahiliya, yayin da waɗanda suka fita suka saka kishin kabilanci a zuciyarsu irin na jahiliya, hamiyatul jahiliya, irin kishin kabilanci na jahiliya. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulih, sai Allah ya saukar da natsuwa akan manzansa. Annabi ya ci tunani mai kyau, ya ce a goge. Wa alal mu'minina, ya ba mu'mine ma haƙuri, su ma sa musu natsuwa, ba su kalla kan a matsayin wulakanci ba, suka daure duk da sun san wulakancin ne. Wa alzamahum kalimata taqwa, kuma Allah ya lazumta musu kalmar tsoron Allah, suka ta faɗin la ilaha illallah. Domin da suka zo suka ce ba su yadda Muhammadu ba aikin Allah ba ne, da sun yadda ba su saba mai ba. Da annabi ya ce a goge, sai sahabbai suka lazumci faɗin kalmar shahada, suke jaddada kalmar shahada a wajen, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi Allah ya ce wa alzamahum kalimata taqwa, kuma Allah ya lazumta musu kalmar tsoron Allah. Wa kanu ahqqa biha, ita ce kalmar shahada ko, kuma sun kasance mafi cancanta da ita, wa ahliha, kuma su ahalinta ne. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, kuma Allah ya kasance ga komai mai sani. Me abu ne a gaba ne ga lokaci za mu iya kammala ayan ne? Kun san ba daɗin ba za mu iya kake ji ko mu yi ƙoƙari mu ƙarasa.
لقد صدق الله
Ko lokacin ba zai ba mu dama ba. Zai ba mu dama.
بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تكافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Ubangiji ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Haƙiƙa Allah ya gaskata mafarkin annabinsa da gaskiya. Ar-ru'ya mafarki, saboda manzon Allah ya mafarki tun gabanin Hudaybiya cewa gashi nan da sahabbai sun shiga masallacin Halabi suna dawafi, suna umra, suna tsaje manasik na alhajj. Annabi ya gani a mafarki, sai ga sahabbansa ya ce musu lallai ne za a yi wannan, Allah ya masa alƙawarin hakan. To da aka zo Hudaybiya, aka zo aka so aka juya, sahabbai da suna zaton mafarkin ne zai tabbata, sai kuma suka ga an juyo, sai suka shiga damuwa. An gane? To sai Allah ya ce musu to laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Allah ya gaskata mafarkin annabinsa da gaskiya. Wannan mafarkin gaske ne, lokaci zai zo la tadkhulunna al-masjid al-haram, lalle ne za ku shiga masallacin harami, amma ba yanzu ba, sai lokacin Fathu Makka kenan. Insha Allahu aminin, in Allah da za ku shiga aminin, kuna amintattu, ma'ana ba ku jin tsoron kowa. Muhalliqina ru'usakum, kuna masu aske kawunan ku, wa muqassirina, kuna masu saisaye. Muhalliqina, kuna masu aske gashin ku gaba ɗaya, wa muqassirina, kuna masu low cut, kuna masu saisaye. Me yasa aka ambaci wannan? Saboda daga cikin sha'airul hajj akwai aski ko? Idan alhaji ya gama umra ya dawafi, me zai je a ƙarshe? Zai je aski, daga nan sai ya fita daga ihramin sa ko? Daga nan ya gama. To wannan insha Allah za ku shiga masu aske kai, ma'ana ana nuna musu ma kamar har sun gama ba yin sa'ayi a Ka'aba din. Ko ba ku gane ba? Ba a ce ta dufuna bil baiti ba, za ku je ku dawafi, sai aka ambaci aiki na ƙarshe da alhaji zai shine me? Aske kai. Wanda daga shi ya gama aikin haji, ya gama umrarsa. An gane ko? Tunda an ambaci za su shiga ɗakin Allah suna masu aske kai da wasu suna yin lokaci sai wannan sai ya nuna cewa me? Lazimi wannan shiga maka sai ya tabbata. Wanne ne ya fi ga alhaji, ya aski ko ya saisaye? Ya aski ko? Kamar da hadisin ya nuna. Allah ya ce fa alima ma lam ta'lamu, Allah ya san abin da ba ku sani ba. Wa ja'ala min duni zalika fathan qadiba, kuma Allah ya sa banda wannan ba, Allah ya sanya wani buɗi makusanci, wannan nasarorin da Allah zai ba su a gaba kenan. Huwa allazi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Huwa allazi, Allah shine wanda arsala rasulahu, ya aiki manzansa, bil huda, ya aiko manzansa da shari'a, shine addinin musulunci, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, shine addinin musulunci. Al huda ana nufin al ilmu nafi' wal amal salih, al ilmu nafi' wal amal salih, ilimi mai amfani da aiki na ƙwarai. Wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, dan ya ɗaukaka shi akan kowane addini. Li yuzhirahu, dan ya taimake shi, ko kuma li yuzhirahu, dan ya bayyana shi, ma'ana ya ɗaukaka shi. Kamar ya ce fa asbahu zahiriyin, sai suka zama mabayyana, domin wanda ya ɗaukaka shine zai zama zahir ko wani sai yana ƙasa. Yuzhirahu ala dini kulli, dan Allah ya ɗaukaka shi akan kowane addini. Ko dai damirin liyuzhirahu hu din zai koma ne zuwa ga shi rasulahu din, Allah zai ɗaga shi annabin akan kowane addini, ko kuma ya koma zuwa gawa shi addinin manzon Allah din, shine alhuda wa dinil haqq. Sai zama dinil haqq din da Allah ya aiko annabi liyuzhirahu ala dini kulli, Allah zai ɗauka shi akan kowane addini cikin sauran addinan da suka gabata. Wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa ya zama mai shaida. Wa zai ga mana mai ake nufi da shaida da Allah yake nufi a nan? Shine shaidar cewa annabi Muhammadu ma'aikin Allah. Allah ya zama shaida ga cewa annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne a aikace, amma bayan ya san haka, to a aikace Allah na taimakawa manzon Allah ta hanyar shaida wa duniya cewa shi annabi ne, ta hanyar bashi nasara a cikin yaƙuƙuwansa, ta hanyar bashi mu'ujizozi da karamomi wanda Allah ya ba manzon Allah ya saka yatsa a cikin ruwa ya riƙa zuba, rijiyar ruwa ya kafe alwala ya zuba ruwan ya bulbulo, yana cikin wakafa billahi shahida din. Allah ya isa zama mai shaida wanda yake shaida cewa annabi Muhammad ma'aikin Allah ne ta hanyar bashi mu'jizozi. Allah ya ci gaba.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Ubangiji ya ce Muhammadu Rasulullah, Muhammadu ma'aikin Allah ne. Waɗannan ayoyi sun zo suna tabbatar da annabcin manzon Allah. Kuma wannan yana daga cikin wato wa kafa billahi shahida din, daga cikin shaida da Allah ya yi bayan shaida aiki. To a bagana ma Allah yana baka labari Muhammadu Rasulullah, Allah da kansa yana shaida maka haka, Muhammadu ma'aikin Allah ne, Allah ne aiko shi. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi. Su waye waɗanda ke tare da shi? Sahabbai. Ashidda'u 'alal kuffar. To ma'iyya din a nan akwai wacce take ma'iyya wacce take wato ma'iyya ce amma, akwai khassa. Ma'iyya amma shi waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato duk musulmi suna tare da manzon Allah umuman. Sai kuma khassa ita ce ma'iyyar sahabbai wanda suka ga manzon Allah suka yi imani da shi, suna da suhba. To ta hada da ta sahabban da yan bayan su. Wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da shi, ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, masu jin kai ne a tsakaninsu. Wannan shine siffar sahabbai, ke iya su da kafirai ne ba da musulmi ba. Na'am.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Allah ya ce tarahum, kana ganin su, su sahabban, ruk'an, suna masu ruku'i, sujadan, suna masu sujada, yabtaguna, suna neman, fadlan min Allah, falala daga Allah, wa ridwana, da yadda daga Allah. Simahum, alamar su, fi wujuhihim min athar sujud, a fuskar su, simahum fi wujuhihim, alamar su tana cikin fuskar su, min athar sujud, daga alamar sallah. Wasu suka ce athar sujud ana hissiyan, dan da yawan sujuda zai sa ga goshin su yayi baki. Wasu suka ce athar sujud ana nufin hasken da za a ke gani a fuskar su saboda yawan ibada. Duk mutumin da yake bin Allah, yake tsoron Allah, Allah yakan sa fuskar shi wani kwarjini, a riƙa samun ruwa na mutanen kirki. Shine asarin sujud din. Zalika.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ya ce zalika masaluhum fit taura, wannan shine misalin su a cikin at-taura. Allah ya siffanta sahabbai da haka, kamar da su da kansu ahlul kitabi sun tabbatar akwai wannan siffofin a cikin littafansu. Wa masaluhum fil injili, ko misalin su a cikin injila, Bible, kazar'in, kamar shuka ce, akhraja shat'ahu, an gane ko, wacce ta fitar da yabanyarta, fa azarahu, sai ta karfa, fa azarahu, sai karfafe shi, fastaghlaza, sai ya kauri, fastawa ala suqihi, ya kuma daidaita akan mai icen sa. Mana da yabanya ce ta fito, yau da gobe Allah sai ya ƙarfafa wannan shukar, fastaghlaza, har sai ya ta kauri, fastawa ala suqihi, ta daidaita akan kafafuwanta, yu'jibu zura'a, ta zo take ba manoma mamaki. To haka sahabbai suka taso, sun fara da kaɗan kaɗan suna girma har sai da ta kai ga suna ba da mamaki ga duniya. Allah ya ce liyafiza bihimul kuffar, domin Allah ya fusata kafirai da su. Don ne Imam Malik ya kafa hujja da cewa me dan shi'a kafirai ne, domin Allah ya ce liyafiza bihimul kuffar, Allah yana fusata kafirai da sahabbai. Yanzu ba wanda yake fushi da su sai wa? Ɗan shi'a. Da wannan Imam Malik ya ce arna ne, ɗan shi'a kafirai ne. Wannan shine hujjar Imam Malik. Amma maganar rajiha, shi'a ba za a kafirta sun mutlaqan. Daga cikin su akwai waɗanda suke da itiqadin kafircin, wanda su shirka ta musu katutu. Akwai wanda kuma ba za ka kafirta su ba. Wa adallahu allazina amanu, Allah ya alƙawari waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati minhum, suka aikata aiki na ƙwarai daga cikin su, maghfirata, alƙawarin gafara, wa ajran azima, da lada babba. Da wannan muka kawo ƙarshen tafsirin suratul Muhammad, kuma wannan shine ƙarshen tafsirin mu na watan Ramadana. Insha Allah ta'ala sai kuma Allah kai mu baɗi za mu tashi akan tafsirin suratul Hujurat. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da abin da makaranta. Amin.